Magungunan gargajiya suna bayar da muhimmiyar gudunmawa a harkar kiwon lafiyar jama'a a Najeriya. Sai dai duk da muhimmancin su, gwamnatoci ba su ɗauki matakin inganta sana'ar sayar da maganin gargajiya a ƙasar ba. Lamarin da ya sa take cike da matsaloli. Gwamnatin jihar Borno ta ce tana ɗaukar matakan gyara harkar ta masu maganin gargajiya. Ga Husaina Muhammad da wannan rahoton.
Shekaru da dama mutane na amfani da magungunan gargajiya domin kawar da cuta daga jikin ɗan adam. Sai dai kuma masu sayar da magungunan sun ce wasu masu amfani da magungunan gargajiyan ba sa bin ƙa'idar maganin, wanda hakan ka iya kawo matsalar da tafi abin da ake nema wa magani a kai.
Muna ba da shi yadda doktoci ke ba da ƙa'ida, mu ma muke ba da magani da ƙa'ida. In ka bi ƙa'idan maganin Allah da zaka ji daɗi. Za mun duba irin ciwon da yake damunka, mun san maganin da za mu baka wanda in kana yi za ka yi lokaci kaza ka sha kaza, in Allah yadda za ka ji daɗin shi. In kuma wasu din an ba su, in ka ce su yi lokaci kaza, in su yi sau ɗaya wani ba zai yi ba. In yi sau ɗayan nan ya ji daɗi sai bari, to kuma ciwo yana nan ya fara kwantarwa kuma bai gama warkewa ba, ka bar shan magani.
Mutane da yawa suna kawo ƙorafansu game da magungunan gargajiya akan cewa ana ba da maganin gargajiya ana cutar da wasu. To, kamar yadda kuka sani dai shine a cikin masu maganin gargajiya akwai ɓata gari. Kafin mu baka magani za mu gaya maka cewa ga abun da zai ma, sannan kuma idan ka sha za ka ji abu kaza a jikinka. Kai kuma sai ka yi haƙuri, in Allah ya yarda in dai ka yi haƙuri akan wannan ɗin komai mai wucewa ne sai ka samu sauƙi.
Wasu masu sayen magungunan gargajiyan sun ce ba shi da bambanci da na asibiti.
Maganin kemis ma idan an hima itatuwa ne ake sarrafa su suke komawa haka. Ta wannan ma maganin itace gargajiya shi ma muna siyan shi mu sarrafa shi daidai iya ingancin da abin da za mu sha wanda bai za mu san ina mana oba a jiki zai illatar da mutum ba. Tun kakanni da iyaye haka muka san itacen gargajiya muke amfani da shi, kuma ba mu san illansa ba mu gaskiya har yanzu.
A cewar shugabannin ƙungiyar masu magungunan gargajiya, akwai hanyoyi da suke bi domin tsaftace wannan sana'a, musamman ma akan masu tallan batsa a titi.
A gaskiya muna tsaftace sana'ar mu 100%, saboda duk lokacin da muna zaman workshop da waɗanda suka san magani da likitoci da mu masu magani, wani lokaci muna zama muna wayar da kayukanmu gaba ɗayan mu. Daidai gwargwado muna jin wannan ƙorafe-ƙorafe da ake kawowa da kuma a ɗauki abun da ba shi ba ne a bayar. To a gaskiya ƙungiyar masu maganin gargajiya ta yi hoɓɓasa ta ga ta kare al'umman jihar Borno.
Duk ilimin mutum, duk ƙwarewar shi, duk zama shi bai sai ce garin da aka fara amfani da maganin gargajiya ba. Dan maganin gargajiya abu ne wanda yake samu asali da tushe tun shekara dubu dubu da ya wuce. Abubuwan da ake dan an samu karuwa kuma da ci gaba, ana bincike akan magungunan gargajiya sosai. Duk wanda dai zai cera magani ko ya saka ta duniya, dole sai ya kawo nan, za mu tace shi, mu yi binciken shi a gargajiyance, sannan kuma mu je mu yi binciken shi a kimiyyance, sannan mu yarda mutum ya sa wannan magani ya shiga kasuwa.
A nata ɓangaren dai gwamnatin jihar ta ce tana iyakar iyawarta don ɓullo da wani tsari da zai gyara harkokin sai da magungunan gargajiya a jihar domin komai ya daidaita. Kamar yadda tuni gwamnatin tarayya ta fito da nata tsarin gyaran harkokin sai da magungunan gargajiya. Husaina Muhammad, Taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.